Littafin Bayan Wuya kashi na biyu. Fita na yi haɗe da yin tsaki, sakkowa na yi na ja kulan abincin. Ina cikin ci na ji alamun mama ta tashi. Na miƙe zuwa gare ta, abincin na bata ta ɗan ci kaɗan. Wannan kenan. Bayan awa ɗaya zaune nake a tsakiyar gida ina ma mama fifita, kasancewar duk na san na yi aiki na na gama, na yi girki har mun samu mun ci ni da mama. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Kusan minti 30 ban ji motsin mama ba. Na yi magana amma shiru. Girgiza ta na shiga yi ina kuka amma ina shiru. Ina kuka na fita sai wajen Baba Hashim ina huci. Fatima, lafiya na ganki haka? Baba, mamana ba ta motsi. Subhanallah, mu je gidan in ganta. Cikin sauri muka isa gidan, gurin mama muka nufa. Ya duba ta amma sai dai mamana ta riga mu gidan gaskiya. Kuka take yi sosai, ina kiran sunan mama. Baba ya riƙe ni yana lallashi na. Kamar daga sama na jiyo salatin Umma tana tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, da sauri na juya cikin shashshakar kuka. Karuwancin naki shin har cikin gidana Fatima, kuma da abokin babanki? Cikin rashin fahimta muke kallon ta. Da sauri baba ya miƙe tsaye. Da sauri baba ya miƙe tsaye cike da rashin fahimtar me Umma take nufi. Ni kaina zancenta ya bani mamaki. Amma Maryam, me kike nufi? A cewar Baba Hashim. Umma cike da gadara ta amsa maganar. Abin da kuke yi shi nake nufi, marasa mutunci. Ki rasa marasa mutunci. Ki rasa akan wa zaki ƙare sai akan dattijo abokin babanki. Allah ya yi wadai da halin irin naki. Cikin fushi baba ya amsa dan ni na kasa cewa komai. Hankalina na gun mamana. Ke Suwaiba, idan kina cin ƙasa ki kiyaye na shuri. Yar uwar taki ta rasu a rasa abu mai kyau da zai fito daga bakinki sai irin wannan kalaman. Bai ƙarasa zancensa ba ta tsaida sa. Iye, ya isa haka malam, ka ji ko? Ɗan karan kaɗa miya. Ba ‘yar uwata ba ce, ba dangina ba ne. Iye, bari na baka kuma ba abun da zan iya cewa da ya wuce kawai in ce Allah ya ji ƙanta. Ai dama dukkan mai rai mamaci ne. Oke, to ai na gode Allah da kika gane cewa dukkan mai rai mamaci ne. Kina kan hanyar ki. A to shikenan, to sai me? Sannan kuma ina son faɗa maka, ka taimaki kanka, ka tattara wannan komatsan ƙafafuwan naka ka bar min gidana. In ba haka ba ka kalli rashin mutunci. Tunda gidan ba da kai in saya gidan ba. Girgiza kai yayi cike da takaici dan shi ya ma rasa me zai ce ma Umma. Juyawa yayi gare ta, gare ni. Fatima, ki yi haƙuri kin ji? Bari na je na sanar da mai gari da sauran abokan arziki don a yi abin da ya kamata a kai mahaifiyarki makwancinta ko? Ban iya cewa komai ba illa kukan da ya kubce min. Wucewa ya zo yi. Ya tsaya yana kallon Umma wacce sai girgiza ƙafafuwa take yi saboda tsabar masifa da rashin mutunci. Allah ya shirye ki Suwaiba. Oh, an ji dai kunya, munafiki kawai. Dama tun malam na da rai ba abin da ka iya yi a gidan nan sai munafurci da gulma. Cike da kunya da takaici ya fita, ita kuwa tsaki ta yi ta nufi inda nake zaune. Ina kuka kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru ta koma ɗakinta. Bayan wasu mintuna zaune nake saman tabarma, mutane na ta shigowa gida ana min gaisuwa kamar kurma haka na koma. Zainab da Shamsiyya ne suka zo suka zauna kusa da ni. Haka nan nake zaune cike da kewar mamana. Na yi kuka har na gaji, idanuwana sun yi ja sun kumbura. Duk wanda ya ganni ai sai ya tausaya mini saboda ba ƙaramin jin jiki na yi ba. Bayan wata 2 gaban murhu nake ina faman hura wuta. Idanuwana duk sun yi ja sai hawaye nake zubarwa na azaba. Haka babu inda na iya. Girkin nan na sauke ina ƙonewa har na gama na zuba a kula na ɗiba nawa.
Umma na fitowa ta fisge a hannuna, ɓarauniyar banza ɓarauniyar wofi. Na baki ne ko cewa na yi ki ɗiba? Gyaɗa kai na yi alaman a'a. To maza a wanke kwanuka da suka ɓaci, kuma fa ga wankin Maryam can, shegiya a cici kawai. Wucewa ta yi ɗaki ta bar ni a gurin ina sharan hawaye. Haka ba haka na tattara kwanukan na soma wankewa. Ina gamawa na soma wankin Maryam. Daidai nan ta shigo gida. Ban ankara ba kawai na ji ta daka mini wani uban tsawa da dundu a bayana, sai da bayana ya yi wani ƙara. Sai yanzu kike wankin uwar lalaci? Haba Maryam, kina ganin abin da nake yi yana dace, kina ganin abin da kike yana dacewa a girme fa na girme ki. Banda haka ma ni ai yar uwanki ce, eh kike min wannan abun ɗin. Cikin shashshekar kuka nake maganar. Ina ce na girme ki ne kike min wannan abun ɗin. Ina goge hawayena. To wallahi na fara gajiya da iskancin nan naki da kike mini a gidan nan, kamar ba uwanmu ɗaya ba. Ina cikin yin magana na ji an ɗauke ni da wani lafiyayyen mari, sai da kalla taurari na fara yin kalan gyaɗa. Wato ke uwarki, wato ke wuyanki yayi kauri ko? To tunda kin girma ki fita ki bar mini gidana, na sallame ki. Umma don Allah ki yi haƙuri. In na tafi yanzu gurin wa zan je? Ina zan je? Wa nke da shi? Ai na ga baki tunanin wannan ba kafin ki fara rashin kunya nan naki da kike faman so ki koya. Ko da yake ai in kin yi ma ba laifi ba ne, ai barewa ba zai gudu ɗansa ya rarrafe ba, ai kin yau gadon uwarki ne. In ba za ki fita ba to ki rage tsawonki, ki yi down, ki juya bayanki, Maryam ta yi miki bulala 10. 10 na faɗa cike da mamaki. Don Allah Umma ki yi haƙuri, kar ki yi min haka. Maryam kuwa murna fal a zuciyarta tana faman dariya mugunta. Umma ta ci gaba da faɗin, ko ki fita ki bar min gidana saboda kina ɓata min lokaci na. Ina kuka mai cin rai na rage tsawona. Maryam da gudu ta nufi cikin falo ta ɗauko wayar wuta tana dariyar mugunta. Zuga min ɗaya ta yi a bayana. Umma tana ƙirgawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Miƙewa na yi ina sosa bayana da zafi. Umma don Allah ki yi min rai, wallahi da zafi. Maza koma ki rage tsawonki. Umma gaskiya in ta ƙara sosawa to wallahi sun zube, da a dawo daga farko ne, a cewar Maryam. Haka ne yar mamanta, ba yadda na iya. Haka na koma ina kuka, amma sanda aka cika min sauran shidan ɗin a gurin suka tafi suka bar ni. Daga can Maryam take faɗa min, kuma ki wanke kayan nan yanzun nan, wannan doguwar rigar tawa zan sa, ki tabbatar da kin wanke ta ta bushe kin goge min ita, anjima don saka ta. Shigewanta ta yi ɗaki abinta. Haka na miƙe na yi wanka, na shanya ɗiban ruwa na fara yi kafin kayan nan ya bushe. Tafe nake ina sharan ƙwalla don har yanzu bayana zafi yake min. Tafiya nake wata mota ta zo ta wuce can daga gabana ta faka. Wani ɗan dattijo ne ya faka, fitowa ya yi ya tsaya cikin motarsa. Baiwar Allah jimana, don Allah ki saurare ni. Tafiya nake kamar ban ji me yake cewa ba. Biyo ni ya kuma yi, Fatima ki saurare ni mana don Allah. Cak na tsaya na juya na kalle sa da idanuwana da suka yi jajir tsabar kuka da na jiga kuma bacci da gajiya duk suka kama ni. Ya aka yi kasan sunana? Haba Fatima, mai son abinka ai ya fi ka dabara. Don Allah ki yi haƙuri ki bani kaɗan daga lokacinki na faɗa miki abin da ya kawo ni gare ki. Haba Fatima, mu je daga ciki mana. Daga ciki? Cikin ina? Cikin mota mana. Ba za ni ba, in ba za ka faɗa a nan ba ka iya tafiya abunka saboda ni ina da abun yi. To shikenan Fatima, gaskiya tun ran da na ganki na kamu da sanki. Na yi bincike kuma na gane kina shan wuya a gidanku. Fatima, ki aure ni zan taimake ki. Ka ga ba ruwanka da harkar gidanmu, ka ƙyale ni. Ko kunya baka ji ba? A haife ka kusan haifata, ko in ce ka haife ni. Kana so na?
To bana son ka, gwara ka ƙyale ni, ka ji ko? Na ce bana son ka. Wucewa na yi na tafi, yana ta kiran sunana amma ban jiyo ba. Washe gari zaune nake ina tsintar shinkafa. Umma da Maryam suna falo suna kallo. Da gudu wani yaro ya shigo har ya nufi hanyar falo. Na kira sa ya dawo. Me kake so? Wani mutum ne a waje ya ce Fatima ta zo. Gabana ne ya faɗi sosai. Da sauri na ce masa ya je ya ce tana zuwa. Ajiye shinkafar na yi, na ɗauko hijabi na na sa, na fita. Ina zuwa na ga mutumin jiya a tsaye. Lafiya? Me ya kawo ka gidanmu? Haba Fatima, ko gaisawa ba za ki bari mu yi ba? Ka ga ka bar ƙofar gidan nan tun kan ka ja min. Dan Allah ka tafi, dan Allah ka tafi. Shikenan, jira ni ina zuwa, a cewarsa. Ni ko ban tsaya ba, ni shigewa ta abuna. Yana tafiya bayan motarsa ya buɗe ya kira wasu yara kai tsaye. Can na jiyo muryan Maryam a tsakiyar gida. Umma, zo ki gani. Wai menene Maryam? Umma, yanzu aka shigo da kayayyakin nan wai a bawa Fatima. Da sauri Umma ta zaro idanuwa don yadda ta ga kayan da yawa a leda. Ina leƙowa na gansu, gabana ya faɗi, salati kawai nake yi. Kwashe kayan suka yi suka nufi falo da su, suka zazzauna a ƙasa don ganin me a cikin ledan. Suna zazzage kayan, bandir ɗin kuɗi ya faɗo haɗe da atamfofi da les da shadda. Kallon junansu suka yi haɗe da riƙe baki. Umma, arziki ya zo har gida ya zo mana, ke dai bari yar nan. Kayan suka fara dubawa. Maryam kuwa sai fifita take yi da kuɗin tana murmushi. Umma, wallahi wannan mutumin da ni ya dace ba da Fatima ba. Bari kawai Maryam, ni ma tunanin da nake yi kenan. Gaskiya wannan mutumin ai sai ke yata ba wancan ba. To Umma, a kike ganin yanzu za a yi? Kin ga Maryam, je ki kira mini Fatima ku zo tare yanzu yanzun nan. Na san me zan yi, zan ma turkan hanci tun yanzu. Miƙewa Maryam ta yi ta nufi ɗakin ta, ta buɗe ta shiga har na tsorata. Ki zo in ji Umma tana neman ki. Ficewa ta yi ta bi ƙofa da kallo. Can ta miƙe ya nufi falon. Ni ma ina zuwa na ga Umma zaune dirshan gaban kayan. Fatima, na'am Umma. Wallahi ban san shi ba, ban san me yasa ya kawo min kayan nan ba, wallahi Umma ban san shi ba. Maryam na daga gefe wacce da gani ta ji daɗin kalaman da na faɗa. To ki kwantar da hankalinki, ba abin da zan yi miki, kawai kin san yadda za ki yi min. Mutumin nan idan ya zo Maryam, mutumin nan in ya zo ki yadda za ki yi, ki ce ya juya kan Maryam, ya ce Maryam yake so ba ke ba. Juyawa na na kalle Maryam wacce take ta murmushi. Abin ma mamaki yake bani, mutumin da ko kallonsa bata taɓa yi ba. Juyawa na kalli Umma na gyaɗa mata kai. Yauwa madalla. Hingo wannan. Wurga min 1000 ta yi, na mata godiya na fice ina ta kallon Maryam. Washe gari Maryam ba inda ta je har makaranta. Tun da wuri ta yi kwalliya ta zauna saman kujera tana ta danna wayar. Ni kuwa aikina nake yi amma ina kallon ta sai ta ban dariya. Misalin ƙarfe 3 ina cikin shara muka ji dirin mota a ƙofar gida. A hankali na juya na kalli Maryam wacce har kusan faɗuwa take wajen miƙewa tana ihu. Umma ki fito, Umma ki fito, gashi nan ya zo. Da sauri Umma ta fito daga ɗaki kamar wacce aka hankaɗo. Gani yake gani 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 ya aka yi? Umma, ya zo shine a waje. Tana gama faɗan haka wani yaro ya shigo. Kai lafiya? A cewar Umma. Wani Alhaji ne ya ce wai Fatima ta zo. To to to, ya ce ga ta nan zuwa ko? Ɗaki Maryam ta nufa ta ɗauko madubi Shashafe ko'ina, ta goge nan ta shafa nan. Ni kan ina daga gefe sai na koma 'yar kallo. Ke Fatima, taso ku tafi. Dariyar me kike yi? Ba komai Umma. Kawai ina taya Maryam murna ne ta samu miji mai kuɗi. Ke dai bari kawai Fatima, ai Maryam ta yi kamu. Maryam ma tana ta washe baki. Umma ta tashi mu fita ko kar ya gaji da tafiya ya tafi abunsa. Ina jin haka. To shikenan, ina jin haka. Miƙe in ɗauki hijabina tana ƙwanƙwasawa, a haka muka fita. Muna tafe ita a baya ni a gaba, haka muka je har waje. Muna zuwa muka gaisa, Maryam sai murmushi take zubawa kamar daga sama, sai cewa yayi, Maryam tare da ke aka fito ne? Kallon mamaki muka masa dukkansu, sharewa muka yi na fara magana. Alhaji, dama ina son faɗa maka wani abu ne. To Fatima, ina jin ki. Ina so na faɗa maka ne ka yi haƙuri don Allah, don ni gaskiya yanzu soyayya ba ta gabana a yanzu, amma ga 'yar uwata nan gare ka don Allah. Juyawa yayi ya kalla Maryam kafin ya kalle ni. To shikenan Fatima, ba komai, na gode da irin karamcin da kika yi min. Insha Allah zan so Maryam. Nan fa murna a gun Maryam kaman an biya mata Makka. Ciki na tafi na bar su a gurin. Bayan wata ɗaya tsakanin Alhaji da Maryam ba laifi, don haka an sa ranar aurensu wata ɗaya. Karɓan kuɗi suke a gurin Alhaji, suna ta shirye-shiryen biki. Ni dai nawa ido. Wahalar aikin gidan ma ni ya ishe ni. Kullum gajiya ta sa duk na koma wani iri kamar mai ciwo. Haka nake ta haƙuri don ko na tafi babu inda za ni. Zaune nake a tsakar gida ina tsince-tsincen shinkafa. Maryam ta fito da 500 ta wurga min, "Hingo, ki sayo mini kifi yanzun nan a sa a girkin nan. Yunwa nake ji, ki sauri don Allah don na fara jin yunwa sosai." Na amsa da shi na miƙe tana jijjiga ƙafa. Wajen mai kifi na nufa sanda na tsallaka titi na 500 ɗin na sayo ina tahowa. Shiga titin na yi ban ankara ba cewar akwai motar da ke zuwa. Tun daga lokacin ban san inda nake ba. Farkawa na yi na ganni kwance a gadon asibiti. Miƙewa zaune na yi ina ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Wani kyakkyawan saurayi ne ya shigo ɗakin cikin ƙananan kaya, ya ɗaura wata farar riga a kai sai baƙi. Na yi saƙaƙe ina kallonsa. Baiwar Allah sannu, ya jikin naki? Da sauƙi. Ina nake nan? Ki yi haƙuri, kin zo tsallaka titi ne na bige ki ban sani ba. Wayyo na shiga uku. Kifin Maryam shi kansa sanda na fasa dariya. Ki yi haƙuri ki nitsu. Tun da na ɗauko ki kike kiran sunan kafin Maryam na saya miki wani yanzu yana nan a ajiye. Kunya na ji na yi shiru. Kunya ya kama ni na yi shiru na sa kaina ƙasa ina wasa da yatsuna. To ni dai sunana Auwal amma ana kirana da Dakta. Ke kuma fa? Ɗagowa na na kalle sa na kawar da kaina ƙasa don ji na yana min kwarjini. Sunana Fatima. Fatima, ya na ganki haka duk gajiya tare da ke? Leda uku na ruwa kika sha. Da sauri na juyo na kalle sa. I mana, yanzu haka da za a yi miki ƙari ma kina buƙata. Ki faɗa min ko kaɗan ne daga tarihinki. Hawaye na ji na zubo min a idanuna. Hakan na tsinci kaina da fara basa labarin rayuwata har zuwa yau. Ya tausaya min sosai. Na roƙe sa da ya kai ni gida. Fita muka yi muka shiga mota. Direba na tuƙa mu. Sai a lokacin na ƙara ganin kyan asibitin. Babba ne sosai. Wani shagon muka fara tsayawa inda ake saida waya.
Zaɓa ya ce na yi. 'Yar ƙaramin baby Nokia na ɗauko saboda gudun kar Umma ta kama ni. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba, na gode sosai sosai.